Rikicin ƙabilanci ya ɓarke tsakanin Hausawa da 'yan ƙabilar Berti a Sudan. Kamar yadda rahotanni suka fito daga shafin BBC Hausa, inda aka ce hukumomin lafiya a ƙasar Sudan sun ce mutum 60 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a wani sabon faɗa da ya ɓarke a ƙasar ta Sudan. Haka zalika rahotannin sun ci gaba da cewa rikici tsakanin Hausawa mazauna ƙasar da kuma 'yan ƙabilar Berti ya faro ne tun a ranar Litinin kan rikicin mallakar filaye. An dai jibge dakarun soji a yankin domin kwantar da tarzomar bayan da hukumomi suka sanya dokar hana fita cikin dare. Jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ya yi kira da mazauna yankin da su kwantar da hankalinsu. Mun dai samu wannan rahoto daga shafin jaridar BBC Hausa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare ya kuma kare 'yan uwanmu Hausawa, ya kuma kwantar da wannan tarzoma tare da kawo ƙarshenta, amin summa amin. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah i ba mu lafiya da zama lafiya, amin summa amin.